Da gaske motion ne wanda ya shahi waɗannan unguwanni da ke cikin garin Katsina. A mutanen unguwan nan sun gayyace ni, na je na ga yadda yanayin ruwa, zaizayar ƙasa ta taso ma wurin. Kusan yadda zaizayar wurin ta taso, tsakani ga Allah, in ba a yi wani abu ba, kusan wannan unguwar baki ɗaya mutanen da ke wannan wurin za su yi asarar wuraren zamansu. Mai girma kakakin majalisa, sauran uwana 'yan majalisa, wannan abu ne da ke buƙatar taimako na gaugawa daga ɓangaren zartaswa domin a taimaki mutanen wannan yankin. Wannan yankin ya kasance duk ruwan da ka sani, ruwan saman da aka yi wanda ya taho tun daga wajen 'yan katako da waɗannan gidaje da ke akwai, gidajen da ake ce ma gidajen steel rolling, da duk filin da ke akwai wannan, kasantuwar cewa ba wannan bangon na jan bango na can baya, an rushe shi, yanzu babu shi. Duk ruwan nan ne yake gangarawa ya tai ya gangara ya shiga cikin unguwannin nan, ya bi ta wajen gidan marigayi wani Buba ya shiga can wurin. Can kuma waɗanda suka gangaro daga wajen Shagari Locust kuma ta nan wurin yake biyowa. So unguwar ta samu matsala, wuri kusan yanki biyu ko uku yana kawo ruwa wanda yake nuhowa duk wannan yankin. Wannan yankin ya jawo mafi akasari wasu har sun bar gidajensu. Kuma daga inda damina ta kasance, mutane ba sauran zaman lahiya, ba su da kwanciyar hankali, domin hanyar da za su bi masu isa gidajensu babu ita. Ina roƙon wannan gida mai albarka da ya dubi dubine waɗannan mutane, a taimaka a yadda da wannan ƙuduri, a isar da shi ɓangaren zartaswa, domin ɓangaren zartaswa ya taimaka ya yi maganin wannan abu don a ceci wannan al'umma. Idan ka duba yanzu wurin nan, shiga da mota ma ya zama wani aiki. Duk lokacin da lalura ta kama ta ɗaukar marar lahiya ko haihuwa ko wani abu da za a shiga cikin nan unguwai, ko abin Allah ya sauke gobara ta kama, yadda mota za ta shiga wurin domin a kai ɗauki, to babu hanyoyin saboda duk ruwa ya yanyanke wuraren. Ina roƙon wannan gida mai albarka da ya taimaka a isar da wannan koke ɓangaren zartaswa, kuma wannan gida ya biya tabbatar da cewa an taimaki waɗannan al'umma, an gudanar da wannan aiki don samun sauƙi, kuma a ceci rayuwarsu da dukiyoyinsu. Na gode ƙwarai, kakakin majalisa.
Da yawa Kadimul Umma yakan kawo ƙuduri, in yi challenging ɗin ƙudurin, saboda kasancewa mutanen ƙauye, sai na ga kamar da ana tara dukiyar mutane a cikin gari. Amma wannan karan, mai girma kakakin majalisa, na goyi wannan ƙuduri 100%, saboda Jan Bango da sauran eriyoyin da ya ayyana wurare ne wa'anda talakawa 'yan uwana suke wurin da yawa. Kuma duk yawancin wannan cunkoson ya samu asali ne ta sanadiyyar mu 'yan gudun hijira mun shigo cikin gari don mu samu inda mu ma za mu makala. So mai girma kakakin majalisa, bisa wannan dalilin yasa na ya zama dole in goyi bayan wannan ƙuduri na Kadimul Umma da cewa gwamnatin jihar Katsina ta taimaka a fidda hanyoyin ruwa a wannan wurin. Bayan nan ma, mai girma kakakin majalisa, har da hanyoyi, saboda wurin ya samu ci gaban al'umma da yawa yanzu. So yin hakan zai taimaka ƙwarai ganin ƙara samun kiwon lahiya da kuma kyakkyawan muhalli da kuma tarbiyya ingantacciya, domin samun hanyar ruwa da kuma hanyoyi za ka sa ga cewa abubuwa suna zuwa masu kyau a wurin wa'anda za su ƙara inganta rayuwar al'umma wajen. Da wannan nake roƙon goyon bayan a abokan aiki na dukkan su da mu goya mashi baya a wannan karo, a yi wannan aiki da gaugawa domin amfana ma al'umma da ke wurin. Na gode, mai girma kakakin majalisa.
Members, clerk and esteemed members of the gallery, once again, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Speaker, na tashi nima don in ba da goyon baya game da wannan ƙuduri da ɗan majalisar Katsina ya kawo. Ko ba komai mun san wannan unguwa, kuma ko ba komai mun san muhimmancinta. Sannan kuma ko ba komai, idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, gwamnati ta shigo ta yi wa'annan magudanan ruwa, da izinin Allah al'ummar da ke wannan yanki da mu kanmu da muka zo cirani, lallai ilalla za mu samu ɗauki. Da haka muna goyon bayan wannan ƙuduri, Mr. Speaker, kuma ina kira ga 'yan majalisa da su goya mu wannan ƙuduri baya, a bashi kawai ya wuce. Assalamu alaikum.
And Adamawa Area Council.